To suna zaune tare da sahabbai, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Uhudu li amwatikum," ma'ana ku ba da hadiyya wa mamatanku, ku tuna da ‘yan uwanku da iyayenku da dangi waɗanda suka riga, wato suka riga ku gidan gaskiya, ku rinka tunawa da su kuma kuna ba da hadiyya a gare su. Sai aka samu daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam suka ce, qala rasulullah, faqulna ma hadiyatul amwatin, shin menene hadiyya ga mamatanmu ya kai ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam? Sai manzon Allah mai tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce, as-sadaqatu wa du'a, hadiyar mamatanku shine sadaka da ainihin yi musu addu'a. Wato ana son duk lokacin da mutum ya yi sallah, aƙalla sallolin nan guda biyar, to kar ya yadda ya tashi daga inda ya yi sallah bai ainihin yi wa iyayensa addu'a ba. Karka ce ai kullum kana yi, bare ai an daɗe ana yi. A'a, a duk lokacin da ka yi ibada, ka ɗaga hannu ka roƙi Allah akan buƙatunka, to wajibi ne ka sanyo ‘yan uwanka da iyayenka ka roƙa musu gafaran Allah subhanahu wa ta'ala, domin daga lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓi rayuwarsu zuwa wannan lokacin, baka san a wani hali suke ciki ba. Kuma sannan addu'a yana tasiri akan mamata ƙwarai. Alfarman wannan addu'an sai kaga Allah Tabaraka wa ta'ala ya gafarta musu. Me yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tunasar da sahabbansa cewa su rinka yi wa iyayensu da ƴan uwansu addu'a kuma suna musu sadaka? Shine manzon Allah ya ba su labari, yace, inna arwaha amwatin ya'tuna kulli lailatin juma'a ila sama'i duniya. Manzon sallallahu alaihi wasallama yace lallai ruhin mamata, ‘yan uwanku da iyayenku da maƙotanku da ‘ya'yanku da ƙannanku da yayinku waɗanda suka mutu, to ruhinsu yana fitowa, ma'ana daga cikin kaburburansu, ya atuna kullu lailatin, kuma suna zuwa a cikin kowane dare. Ruhin suna fita daga kaburburan, wato a cikin kowane daren Juma'a, ila sama'i duniya, ruhin na fitowa zuwa saman duniya. Idan ruhin ya fito, fa yaquluna bi fina'i buyutihim, kowane ruhi wato sai ya je ainihin tsakiyar gidan ainihin wannan mamacin, ma'ana in mahaifi ne sai ya zo gidansa. An fahimci maganan ko? Kowane ruhi sai ya je ainihin wato gidansa. Ai akwai yan uwa da dangi da 'ya'ya da sauran abokan arziki ko? To ruhin na fita zuwa gare su. Idan ruhin ya je, yunadi, sai ya yi kira, wa kullu wahidin minhum bi sautin hazina alfa marra. Kowane ruhi idan ya je gidansa zai yi ihu, ya yi kururuwa, ya kira mutanen gidan sau 1000. Sau 1000 yana kira, ya wane, ya wane, ya duk ‘ya'yansa sai ya kira sunansu. Duk ‘ya'yansa sai ya kira sunansu gaba ɗaya, da ‘yan uwansa da danginsa, musamman waɗanda aka manta da su ba a musu addu'a. To sai ruhin ya biyo ya zo har gida, yana kira da murya ta baƙin ciki, ma'ana tare da baƙin ciki zai yi kururuwa ya yi kira sau 1000 kamar yadda ruwayar ya zo. Yana cewa, ya ahali, ya ku iyalaina. Ruhin ne yake kira, ya ku iyalaina, wa auladi, ya ku ‘ya'yana, wa ƙarabi, ya ku dangina, ya man sakanu buyutana, ya ku waɗanda kuka gaji ainihin wato gidan da na gina, kuna zaune a ciki. Kaga mai gida yana kiran ‘ya'yansa da waɗanda aka raba musu gadon gida. Yayin nan kai kana nan kana sharara bacci, baka san me yake faruwa ba. Yanzu daɗi da farin ciki da kwanciyar hankali zai sanya ruhi ya fito yana wannan? Kai da jin wannan ka san akwai bala'i. Ruhin na neman agaji ta ina? Ta hanyar addu'a da yi musu sadaka. Shi yasa in kuka lura, kowane lokaci ina yawan tunasar da mu akan irin wannan. Saboda haka suna cewa, ya ku waɗanda kuka zauna a gidajenmu.
Wa aqsamu amwalana, ya ku waɗanda kuka raba dukiyan da na bari. Aw labisu thiyabana, ko waɗanda aka raba tufafin da na bari suke sanyawa a jikunansu. Sai ya musu tambaya, hal min ahadin yazkuruna aw yatafakkaruna fi qarabatina? Shin a cikinku akwai wanda yake tunawa da mu, ko yake tuna kusancin mu a da muna tare, muna kaza, muna kaza, ko ina masa kaza, ina masa kaza? Yanzu akwai wanda yake tunawa? Akwai wanda yake tunani akan mu, akan halin da muke ciki? Wa gamin dawil wa faqrin shadid farhamuna yarhamakumullah. Muna cikin bakin ciki da matsanancin wahala, don haka sai su ce ku tausaya mana, kuma Allah zai tausaya muku. Wala tabkhalu alaina, kar ku yi mana rowa. Rowan me? As-sadaqatu wad du'a. Kar ku mana rowan sadaka, kar ku mana rowan addu'a. Ma'ana suna buƙatan addu'a a kowane lokaci. Wala tabkhalu alaina, kar ku yi mana rowa, qabla an tasiru mislana, kafin kuma ku zo inda muke. Kaga kenan suna tunasar da kai cewa kai ma za ka zo. To kafin ka zo, kar ka musu rowa, rowan addu'a da yawan sadaka. Idan ka manta da su baka musu addu'a, to kai ma haka za a manta da kai. Saboda haka manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ja hankalin sahabban manzan Allah. A lokacin da manzan Allah yake faɗa wa sahabbai wannan, a lokacin kuka suke yi, kowa hankalinsa ya tashi, kowa yana tunawa da ɗan uwansa ko mahaifinsa ko mahaifiyarsa ko wani nasa makusanci da yake kwanci a cikin kabari. Suka ce, ya ibadallah, ya ku bayin Allah, isma'u kalamana, ku saurari wannan magana da nake faɗa muku, ku saurara. Fasata'lamuna anna hadhihi ad-dunya fi aydikum kanat fi aydina. Ku sani duniyar da take hannunku a yau, da tana hannunmu ne. Rayuwar da kuke yi a duniya a yau, da mu muke wannan rayuwar. Gidajen da kuke zaune a ciki, ku sani da mu muke zaune a cikin wannan gidajen. To yau an waye gari ba ma ciki. Wa kunna la nunfiqu fi sabilillah fasara al-hisabu wal wabalu alaina wala nafaqatu fi ghayrina fa in lam yasil ilaihim shay'un yasrifuna bil khasrati wal hirman. Saboda haka za su yi ta magana suna tunasar da kai, yayin nan kai kana nan kana ta minshari kana bacci. Abin da ake so mu rinka jin tsoron Allah tabaraka wa ta'ala, muna tunawa da iyayenmu da ƴan uwanmu. Kar ka ɗauka tun da sun mutu ai shi kenan, an rabu kenan. A'a, suna buƙatar kowane lokaci muna yin musu sadaka, muna yin musu addu'a. Allah ya ba mu iko. Domin wata ran mutum zai waye gari shi ma Allah ya karɓi rayuwarsa. Da haka yana da matuƙar mahimmancin gaske mu rinka musu addu'o'i kowane lokaci. Don me? Don su samu sauƙi a cikin wato kaburburan su, ko Allah tabaraka wa ta'ala zai musu ainihin wato gafara. Sakamakon wannan, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, wa rawiya an Ibn Malik, an rawaito hadisi daga Anas dan Malik, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yana cewa ya ji manzon Allah tsira da aminci su ƙara tabbata a gare shi yana cewa, iza tasaddaqa rajulun bi niyyati mayyitin amara Allahu Jibrila an yahmilahu wa ma'ahu 70,000 malakin dabqa min nurin fayatuna ila qabrihi wa yaqulun assalamu alayka ya waliyullah hadiyatul fulani ilayka fayudi'ul qabra nuran. Manzo Allah ya ce, iza tasaddaqa rajulun, idan mutum ya bada sadaka, biniyatil mayyiti, da niyyan mamaci ko mahaifinsa ko dan uwansa ko wani nasa, da niyyansa ya bada wannan sadaka, sai annabi ya ce amara Allahu Jibrila, sai Allah ya umarci mala'ika Jibrilu an yahmilahu, ya ɗauki ladan wannan sadaka da aka bada, wa ma'ahu 70,000 malakin, a tare da mala'ika Jibrilu akwai mala'iku 70,000 waɗanda za su yi masa rakiya zuwa ina? Zuwa kabarin wannan da aka yi sadaka da niyyansa. Ɗabaƙun min nurin, suna ɗauke da fitilu na haske.
Fayatuna ila qabrihi, Jibrilu yana gaba, mala'iku 70,000 suna bayansa, kowannen su ɗauke da fitila mai haske, za su tafi zuwa kabarin wannan bawan Allah da kai sadaka da niyyansa. Idan suka zo, wa yaquluna, sai su ce masa: "Assalamu alayka ya waliyullah, amincin Allah ya tabbata a gare ka ya kai waliyin Allah." Sai mala'ika Jibrilu ya ce masa: "Hadiyatun fulani ilaika." Idan mahaifi ne, sai a ce masa: "Wannan lada ne na ‘'yarka wance, ko ɗanka wane, ko ƙaninka wane, ko yayanka wane, ko ɗan uwanka wane wanda ya yi maka sadaka, shine Allah ya ce mu kawo maka." Sai an faɗi sunansa fa. Aka ce fulanin, ana nufin wane. Wato shi mala'ikan zai kama sunan wannan wanda ya bada wannan sadaka. Kaga kenan in mahaifi ne aka ce ɗanka wane, ai daga nan zai ji daɗi, ya san cewa ɗansa wane ya tuna da shi, bai manta da shi ba. Sannan idan aka bashi wannan ladan, fayudi'ul qabra nuran, sai a haskaka wannan kabarin da wani irin haske. Daga ranar ya daina ganin duhu a cikin kabarinsa kuma. Ashe kun ga yana da kyau mu rinka yi musu addu'a, muna ba da sadaka a kansu. Haka zalika aka samu hadisi da ya zo wato daga ainihin Abu Huraira, yana cewa anna man qara'a qul huwallahu ahad, duk wanda ya karanta qul huwallahu ahad ila alf marratin, wato a zuwa ƙarshen ta sau 1000, waja'ala thawaba sadiqina wa bi kulli harafin madinatin fil janna, cewa duk mutumin da ya karanta qul huwallahu kafa 1000, ya ce ya ba da shi hadiya ga mamacinsa wani, to Allah tabaraka wa ta'ala zai yi amfani da wannan aya ko sura da aka karanta, kowane harafi ɗaya na wannan suratul ikhlasi Allah zai gina masa birni a gidan aljanna, in ji Allah. Ka gani? Man tasaddaqa thiyabil mayyiti, idan kana da mamaci, ko uwa ce, ko mahaifi ne, ko ƙani, ko wa, ko wata 'yar uwa, cikin tufafin da ta rasu ta bari ko ya rasu ya bari, sai ka ɗauka ka ba da shi sadaka. Annabi ya ce kasahu Allahu samanina hullatun min aljanna. To idan ka ba da sutura guda ɗaya, shi kuma mamacin Allah zai masa sutura guda 80 daga suturan gidan aljanna.
Takbir.
Kun ga duk ana haska mana abin da za mu yi su samu lada, su samu kwanciyar hankali da farin ciki a cikin kabarinsu. Sannan bayan haka, wa kataba lahu sawaban ibadatin 80 sana, kuma Allah zai rubuta masa ladan ibada shekara 80.
Allahu Akbar.
Kaga duk zai samu wannan ne ta hanyar me? An yi masa sadaka da tufafin da ya bari. Kun fahimci wannan? Yace summa la tansau amwatan, sannan kar ku manta da mamatanku, fa innahum yarhamuna bikum, domin sun kasance sun tausaya muku, wa lahum alaikum huquq, kuma suna da haƙoƙi a kanku, fahadu huquqahum, dan haka ku ba su haƙoƙinsu, ku ba su haƙoƙinsu. Menene haƙoƙinsu? Shine a yawaita yi musu addu'a, ana nema musu gafara a wajen Allah tabaraka wa ta'ala. Sannan zan karanta hadisi na ƙarshe saboda duba da yanayin lokaci. Akwai hadisi da aka ruwaito daga Abdullahi bin Abbas radiyallahu ta'ala anhu, faqal, Abdullahi dan Abbas yace innahu ja'a rajulun ila Ali bin Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu wa karrama Allahu wajhahu. Abdullahi dan Abbas yace wani mutum ya zo wajen manzan Allah, ya zo wajen Sayyidina Ali, ya zo wajen Sayyidina Ali. Kala sai ya ce, ya amirul mumin, lokacin Sayyidina Ali shi yake khalifanci, ya ce ya kai shugaban muminai, inni uridu an atuba indak, na zo ne in tuba a wajenka, in nemi gafaran Allah a wajenka. Kala sai Sayyidina Ali ya ce masa, mimma tatu, akan me zaka tuba, wani laifi ka aikata?
Ƙala, sai mutumin ya ce, inni rajulun kuntu nabashil qubur. Ya ce shi mutum ne wanda sana'arsa kawai shine tona kaburbura. Sana'arsa tona kabari. Idan aka binne mamaci, bayan an dawo daga makabarta, sai kuma shi ya koma a cikin dare ya tona kabarin ya fito da gawa. Wannan shine sana'arsa. To amma abin da nake so mu gane, ba wai gawan yake ɗauka ba, ba kuma yana ciran wani abu daga yankin jikin gawan ba ne. A'a, shi abin da yake cirewa kawai likafanin. Shi yana satan likafani ne kawai. In aka binne mutum, sai ya je ya yaye, ya tona kabarin kuma ya yaye wannan ainihin likafanin da aka binne shi da shi. To shi ne ranar ya zo ya ce ya zo ne ya tuba. Sai na ya ce, me kake aikata, wani laifi ka aikata kake so ka tuba? Ya ce shi mutum ne mai ainihin tonan kabari. Ya ce fahadartu fi dafnin jariyatin. Ya ce ya halarci jana'izan wata yarinya budurwa. Wata budurwa ce ta rasu, dalilinta ne Allah ya shiryar da shi yake so ya tuba. Wannan budurwa da ta rasu, fasallaitu alaiha, sai ya je jana'iza da shi aka yi mata sallah, ma qaumin, tare da mutane, wa mashayyi'an khalfa jana'izatiha, kuma shi ma ya bi jama'a aka yi mata rakiya zuwa makabarta aka binne ta. Yana ba Sayyidina Ali labari kenan fa. Yace falamma ja'a al-lailu, ya ce yayin da dare yayi, mashaitu ila qabriha, ya ce sai ya tafi kabarin ita wannan yarinya da aka binne ta yau da rana. Wa rafa'atu ashiya'an fi qabriha, ya ce sai ya tona, ya tone, ya tona kabarin, duk abin da aka sanya a kabarin sai da yi waje da shi gaba ɗaya ya fitar. Yace yayin da ya kai ainihin inda gawarta take, wa madattu yadi ilaiha, ya ce lokacin da ya miƙa hannunsa zai taɓi gawanta, ma'ana zai taɓi jikinta, to sai wannan gawa ta yi magana. Faƙalat, sai ta ce masa, wai haka, ma'ana kai canka tir da wannan mummunan ɗabi'a da mummunan aiki irin naka. La tastahi min Allah ta'ala, yanzu kai baka jin kunyan Allah madaukakin sarki? Wato gawar ce take mar wa'azi yanzu. Ta ce tun da irin wannan mummunan ɗabi'a taka, shin baka jin kunyan Allah madaukakin sarki? Wa takhafu minhu, kuma baka tsoron Allah? Ji ita ilayya, yanzu kai tattaki daga gida ka zo makabartan nan ka tone kabarina kake so ka fidda ni. Wa hataktu sitri, dan ka yaye mun sitiran da aka mun. Sai yayi shiru yana sauraron ikon Allah. Yanzu kaga inda gawa yayi magana, ai kaga ko liman. To amma sai gashi zaune yana sauraron ta, tana magana, shi kuma ya mai da hankalinsa yana sauraron ta. Ta ce baina amwati, yanzu sai ka zo tsakanin ‘yan uwana da suke kwance a nan ka cire min suturan da aka yi mun ka bar ni tsirara. Ta ce masa, shin la tastahi min Allah ta'ala wa anta maghfuran lak, yanzu kai baka jin kunyan Allah madaukakin sarki, gashi ko Allah ya maka gafara, Allah ya gafarta maka. To a nan ne jikin shi yayi sanyi. Fa qultu, sai ya ce mata, kaifa haza, ta yaya Allah ya mun gafara? Wama amiltu shay'an min alkhair qattu, ni ban taba aikata wani aiki na alkhairi ba. To ya aka yi kuma Allah ya mun gafara? Duk wani abu na alkhairi ban san shi ba. Kuma wannan harka irin wannan ya ce ya daɗe yana yi. To ta yaya Allah ya masa gafara shi da bai taɓa yin wani aiki na alkhairi ba? Wala faraktu min zunubi, kuma shi bai taɓa ainihin wato nisantan wani aiki na zunubi ba, ko da yaushe yana cikin ayyuka na zunubi. Wa ana aqzatul akfan amwati, ya ce ya daɗe yana tona kaburbura a nan, yana yaye ainihin likafanin da aka yi musu, kuma yana sayarwa, saidawa yake.
Ya ce mata, fa bi ayyi amalin ghafara Allahu li? To amma ki ban labari, shin wani aiki na yi ne da Allah Tabaraka wa ta'ala ya gafarta min, tunda kin ce Allah ya gafarta mini? Faqalat, wannan gawa sai ta ce masa, liman salla ala janazatin, ta ce duk wanda ya yi sallan jana'iza, ma'ana duk wanda aka yi sallan gawa tare da shi, wata ba'aha, kuma ya mata rakiya, ma'a ƙaumin, tare da mutane zuwa makabarta, to Allah Tabaraka wa ta'ala ya gafarta mishi. Sai ta ce masa, shin ba da kai aka sallace ni da rana ba? Ba da kai aka yi rakiya aka kawo ni makabarta ba? Ya ce ƙwarai. Ce shi yasa na ce Allah ya gafarta maka. Faƙala ya jariyatu, sai ya ce mata, ya ke wannan yarinya budurwa, ra'aitani ma kallamani ahadun min amwati gairu. Ya ce ya daɗe yana fitar da gawawwaki a wannan makabarta, amma bai taɓa haɗuwa da gawar da ta yi masa magana ba sai ita. Wa inni as'aluki, ya ce zan miki tambaya, min salasatul ashiya'i, akan wasu abubuwa guda uku. La tadulu li anna la hallu azabul lahi wala harraqaki wala ahraqani. Awwaluhum ra'aytu rijalan wujuhuhum ila ghairi qiblati. Yace zan miki tambaya, na sha in tona kabari a nan, sai in ga lokacin da aka binne su an sanya fuskokinsu na fuskantar alƙibla, amma idan ya dawo ya tona kabarin, sai ya tarar gawawwakin kuma an juya fuskokinsu suna kallon yamma, suna kallon yamma, sun juya wa alƙibla baya. Ya ce ya sha ganin wannan a cikin kaburbura a nan makabartan. Tambaya ta farko kenan. Ya ce wahum muslimuna, kuma musulmai ne, ba arna ba ne. Ya ce kuma wa akharuna ajsaduhum bila akfan. Ya ce idan ya tona wasu dan ya yaye likafanin, sai ya tarar da su tsirara ma, ba likafanin, an riga an yaye ta. Sai a bar su a tsiraice babu likafani, an yaye likafani, sai ya mai da kabarin ya rufe. Ya ce tambaya ta uku, wa akharuna bi akfanin bila ajsadin. Ya ce ya sha ya tona wasu kaburburan kuma sai ya ga ga likafani amma babu gawawwakin, an ɗauki gawa, babu gawawwakin a cikin kabarin, amma ga likafanin. Ya ce ina son ki ban labari. Faƙalat, ita ce masa, sadakta, ka yi gaskiya, abin da ka faɗa gaskiya ne. Ta fara mishi bayani ɗaya bayan ɗaya. Ta ce amma lazina wujuhahum ala ghairi qiblatin, ta ce kaga waɗanda aka juya fuskokinsu ga barin alƙibla suke kallon yamma, fahum sharibun al-khamra, to su ne waɗanda suka dawwama suna shan giya har suka mutu. Da haka idan mutum ya mutu yana shan giya, to idan an binne shi an kwantar da shi fuskan suna kallon alƙibla, ana gama binne shi sai Allah ya sa a juya fuskokin su kalli yamma, su juya wa alƙibla baya. Shine la yadkhulu jannata jasadun mudmin al-khamr, ko wanda ya mutu yana ya dawwama yana shan giya, kaga ba zai shiga rahaman Allah ba, zai shiga aljanna ba. Wa matu ala ghairi taubatin, har suka mutu ba su tuba ba, to sai Allah ya juya fuskokinsu daga barin alƙibla. Yace wa amma allazina ajsaduhum bila akfan, ya ce amma kaga waɗanda kake ganin su kwance babu likafani, an yaye likafanin, fa ulaika allazina yadkhuluna alhammama bighairi izar wa hataku suturahum ba'duhum ila ba'din, kama qala alayhi salatu wassalam, la'ana Allahu nazira wal manzura ilayhi. Su ne waɗanda suke shiga kasuwanni, suke shiga wurare daban-daban ba tare da sun yi sutura ba. Da haka idan mace tana fita unguwa ba ta yin sutura, tana bayyana tsiraicin jikinta ga mutane, to ran da ta mutu in aka mata sutura sai Allah ya sa a yaya sutura. Ki ai dama bata saba yawo da sutura ba. Da haka a yaya sutura sai a batta haka. Shine Annabi ya ce la'ana Allahu nazira wal manzura ilaihi, wato Allah ya la'anci wanda ya yi tsiraici da kuma wanda ya kalli tsiraicin, duka Allah ya la'ance su. Allah ya kiyaye mu. Sannan ta ce masa wa amma allazina hum akfana bila ajsadin, Amma kaga waɗanda idan ka tona kake ganin likafaninsu amma babu jikunansu, fahumul lazina ya'maluna amala qaumin Lut, su ne waɗanda suke aikata aiki irin nan wato mutanen Annabi Lutu, ma'ana maza masu luwaɗi. To in an binne su, sai Allah ya ɗauke ainihin ya sa a ɗauke jikunansu a banda kafaninsu a cikin kabari. Ina ake kai jikin nasu? Uzhiba bi arwahihim wa ajsadihim ila qaumi Lut. To sai a ɗauke ruhinsu da jikinsu, sai a kai su a haɗa da na mutanen Annabi Lutu, sai a kai su can. Annabi ya ce, take ce masa, fahum yu'azzibuna ma'ahumu ila yawmil qiyamati. To daga nan za a ci gaba da musu azaba tare har zuwa ranar tashin alkiyama. Allah ya sanya su a cikin wuta, Allah ya kiyaye. Da ta gama wannan bayani, summa qalat, sai ta ce mishi, ridda alayya turaban, don haka yanzu ka mai da ƙasa ka rufe ni, ka mai da ƙasa ka rufe min kabarina. Farattu turaban ala qabriha, da haka sai ya mai da komai, ya jawo ƙasa ya rufe ta yadda ya kamata. Ya ce to wa hadha allazi hamalani ala taubatin ya amiral mu'minin. Ya ce to ya kai shugaban muminai, ya kai sarkin muminai, wannan shine abin da ya faru da ya sa na ji tsoron Allah na zo wajen ka neman gafaran Allah. To yanzu duk rashin imanin mutum aka ce wannan ya faru da shi, ai dole ya tuba ko? To saboda haka Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi mana gafara, ya gafarta mana. Sayyidina Ali ya ce masa, faqala lahu qad taba Allahu alai. Sayyidina Ali ya ce da shi, haƙiƙa Allah Tabaraka wa Ta'ala ya karɓi tubanka kuma ya gafarta maka. In hamalta ala taubatika wa tubtu taubatan nasuha, idan ka ji tsoron Allah kuma ka yi niyyar tuba, tuba wacce ba za ka sake komawa ka aikata irin wannan laifin ba, to Allah Tabaraka wa Ta'ala ya gafarta maka. Saboda haka wajibi ne mu nemi gafaran Allah Tabaraka wa Ta'ala, kuma Allah Tabaraka wa Ta'ala mai yawan gafara ne, Allah ya gafarta mana. Don haka mu yawaita ainihin, Annabi ya ce as-salatu nurul qalbi, wato salati shine hasken zuciya. Wa sawmun junnatun anin nari, shi kuma yawan azumi garkuwa ne daga barin wuta. Wa sadaqatu zillu li sahibiha yawmal qiyamati, wato sadaka kuma inuwa ce ga ma'abocin ita wannan sadakar ranar alkiyama. Idan kana yawan yin sadaka, to wannan sadakan zai zame maka inuwa ranar alkiyama, ranar da babu wata inuwa sai wannan inuwar. Kuma kamar yadda malamai suke faɗa mana, duk duniya babu abu da suke mafi sauƙi a duniya kamar abubuwa guda uku, kuma su suka fi komai tsanani gobe kiyama. Na farko akwai inuwa, shine a nan duniya don lokacin da zafin rana ya dame ka, za ka shiga inuwa ko ƙarƙashin bishiya ka sha inuwa, ba mai zuwa ya ce sai ka biya kuɗi idan ka sha inuwa. Ko ka samu wani kofan gidan mutane da baranda ko wani shirayi ko wani rumfa ka shiga ka sha inuwa, in ya ishe ka ka ƙara gaba, ba mai ce sai ka biya. Abu na biyu shine ruwa, shi ya fi komai sauƙi. Ko ka shigo gari baka san kowa ba, ka ce salamu alaikum, dan Allah taimaka min da ruwa, ai za a baka ruwa ka sha. Ko ka samu wani rijiya ko famfo ko rafi, za ka ɗebi ruwa ka sha, ba mai cewa sai ka biya kuɗin wannan ruwan. Sannan abu na uku shine hanya. Idan za ka, duk inda za ka je akwai hanya da za ka bi ka tafi, ba mai cewa sai ka biya kuɗin wannan hanya. Duk inda ka zaga kuma hanyar zai kai ka inda kake so ka je. To amma sai malamai suka faɗa mana cewa a lahira babu abin da ya fi komai tsada irin waɗannan abubuwa guda uku. Saboda a lahira babu inda inuwa yake sai inuwa guda ɗaya tak. Yawma la zillu illa zillu. Ran da babu wata inuwa sai inuwar Allah kaɗai. Da haka sai wanda ya samu yardan Allah Tabaraka wa Ta'ala yake shiga wannan inuwar. Allah sa muna ciki. Ya ce sannan a lahira babu inda ake samun ruwa sai Alkausar kaɗai. Kaga Alkausar kuma sai wanda ya samu yardan Allah yake shan Alkausar. Duk lahira zaka kewaya babu inda zaka samu ruwa. Ga tsananin kishi ya kai kishi, Allah kiyaye. Sai Alkausar shi kaɗai.
Sannan kuma haka zalika a lahira hanya ƙwaya ɗaya ce, wannan siraɗu da ake cewa siraɗi ɗin nan, to shine kaɗai hanya a lahira. Ta wannan hanya ake bi a je aljanna, ta wannan hanyar kaɗai ake bi a je wuta. Saboda haka ne Allah ya ba da su kyauta a nan duniya, suka fi komai sauƙi, amma a lahira wallahi sai wanda ya samu yardan Allah. Saboda haka Annabi ya ce yawaita irin wannan ayyukan alkhairi, to sai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya inuwantar da kai inuwarsa ranar da babu wata inuwa sai wannan inuwar tasa. Don haka Allah Tabaraka wa Ta'ala ya gafarta mana, Allah ya sanya mu cikin ƙarƙashin inuwarsa da ranar da babu wata inuwa sai wannan inuwa. Don haka a duba da yanayin lokaci ko ina ganin nan za mu takaita, sai kuma mu amsa 'yan tambayoyi in akwai, sannan sai mu yi addu'a insha Allah ta'ala. Yanzu kan ƙarfe 3:37, sai mu amsa 'yan tambayoyi in akwai, gwargwadon abin da ya sawwaka. Da fata abin da muka faɗa Allah ya ba mu ikon aiki da shi, Allah ya ba mu ikon tunawa da iyayenmu da 'yan uwanmu musu addu'o'i, kuma Allah Tabaraka wa Ta'ala ya anshi addu'o'inmu, ya gafarta musu, ya yaye musu dukkan damuwa da kuncin kabari a farman Sayyidina Rasulullah. Subhanaka Allahumma bihamdika.